Wannan ƙungiya ta Triple RA, gaskiya ne da ba na ciki, amma yanzu da na ga tafiya tana da tsari, shi yasa na shiga ƙungiyar. Zan ba da tawa gudunmawan 100%. Bola Tinubu da Kashim Shettima, na gamsu da tsarin mulkinsu.
A sosai ku mai gida, ai Tanimu Akawu mulki iya tafiya daidai. Ai ko jikinka ma shaida ne. Ni ban san me yasa mutane ma suka dinga kalubalanta wannan bawan Allah ba. Ai abin da ya faɗa gaskiya ne ai. Yanzu kai ka karewa Tanimu Akawu kallo ka ce mulkin Tinubu baya tafiya daidai, ai baka yi ma adalci ba. Ai mu dai wanda yake ganin yana cikin wahala, yunwa ta nuna shi iya cikin bala'i, har ga Allah in ya fito ce mulki baya tafiya daidai, wannan za ka yi mai uzuri, kuma bai kamata ya karyata ba. Amma mutumin da yake cikin ni'ima irin Tanimu Akawu, in ka kalli bawan Allah nan, ka duba suturar da take jikinsa, ka duba fuskarsa, yadda ka san san da aka turke za a yi layya, ka duba yadda ya warware, kuma ai akwai butulci ya fito ce wannan mulkin ba a jin daɗi, ba a tafiya daidai. An yi haka ma ai bai kyauta ba. Mu haka muke so Tanimu Akawu ya zama mutum ya san halacci, ya san iya da godiyar Allah. Lokacin da ni'ima ta same shi ya fito ya bayyana. Ai ka gaya wa duniya ni'imar da Allah ya mama godiya ce sosai kuwa. Ni'imar da take jikinka, yanda ya nuna cewa rayuwa tana tafiya daidai, jikinka ya nuna shaida. Ai in kuka auna za ku ga ko mace ce ta je gaban alƙali ta ce mijinta baya bata abinci, in alƙalin ya duba jikinta ya ganta lukui-lukui, lafiya kalau kamar da Tanimu Akawu nan, za ga baya yadda. Amma idan ta je gaban alƙali ta ce tana da jin ba a bata abinci a gidan mijinta, sai ya ƙare mata kallo ya ganta cikin bala'i, riga a koɗe, wato fuska duk ƙashi, shi kansa mai magana ya manta gabas. To alƙali ba ma ya neman shaida, sai kaga ya ce eh gaskiya babu alamar abincin, ai bai. Amma an kalli Tanimu Akawu, ka duba danshin ni'imar da yake jikinsa, idan bai fito ya ce wannan mulki iya tafiya daidai ba, ai kaga sai a tuhume shi da butulci, kuma Allah ba ya san masu butulci. Saboda haka mutane mu ringa lura da abubuwan da suke. Kai da kake jin cewa mulki baya tafiya daidai, mutane suna shan wahala, maƙotanka ba sa ɗora abinci, wani rigar jikinsa ta koɗe baya iya canzawa, ya ma manta yanzu bidiyo zai iya canza riga saboda bala'i. To wannan zai iya zuwa ya kushe gwamnati. Amma mutumin da yake cikin daula irin wannan ta Tanimu Akawu, yake cikin sutura, cikin ni'ima, jikinsa yana walƙiya, yana shining, idan bai fito ya ce wannan mulki da na Kashim da Tinubu daidai yake tafiya, abubuwa sun yi kiliya ba, ai jikinsa ma sai ya karyata. Wannan abin da ya faɗa shine daidai gaskiya. Abin da ya faɗa shine godiyar Allah, shine ni'ima. Kuma a nan nake jan hankalin yan gwagwarmaya, wannan ku sani shine ƙalubalenku, shine ƙalubalen mu gabaki ɗaya. Ita dama ƙasar nan abin da ta gada kenan. Kai da kake cikin ni'ima, kake cikin kwanciyar hankali, ana ganin ka an san ba a wahala kake ba, je ka ƙoshi. In ka fito kana gwagwarmaya, dan wahalar da yunwa ta nuna shi shine matsalar ka a gwagwarmayar. Saboda in dai aka je aka bashi buhun masara da buhun shinkafa da 150,000, in ka fito ka ce a gyara mana rayuwarsa, shi zai fito ya ce ƙarya kake, ana tafiya daidai. Wannan shine abin da duk wanda zai zagi mai cewa a gyara gwamnati, in Allah yadda in ka kalle shi ya fi mai cewa a gyara ɗin shan bala'i. Ku kalla ku gani, galibi waɗanda suke yin bidiyo suke cewa a gyara a gyara, wanda yake zagin su a comment section, dan akuyar babansa ba shi da masarar wata ɗaya, amma shine zai zage ka, shine matsalar ka. Yanzu wannan gidajen da yake zuwa yake karɓar kwangilar tallata su din, duk yaran da suke zagin mutane, babansu ba shi da jancan, ba wanda baban shi yake da jancan. Su dai ake bai mashin sai a ba su waya. To ba wanda ba su zaga ba a wannan midiyar. Dan Allah, wani irin bala'i ne wannan? Wa'annan yaran da zai ba su 200,000, shegiya 200,000, wacce ba ta isa kuɗin kashewa na wuni ɗaya. Son zai ta ɗauka ƙarya nake in na ce 200,000 ba ta isa kuɗin kashewa na wuni ɗaya, saboda a talauci suke da bala'i. Amma wanda yake matsayin zai gane abin da nake faɗi haka ne. 200,000 ba ta isa kuɗin kashewa na wuni ɗaya, ni ba ta isa ta ma. Amma shi wanda za a bayi 200,000 ba za a ƙara bashi ba sai ran da aka je Abuja a karɓi kwangila. Shi zai zo izage ka, ce ƙarya kake, ba dan Allah kake ba, kai ma biyan ka akai. Saboda daƙiƙi ne, baya kallon ubansa a talauci.
Shi aka bai 200 ba a bai baban shi ba, ba zai kalli wannan ba. Ai shi matsalar da ke, amma yanzu Tanimu a kawo waɗanda kuna kallon su shar-shar cikin ni'ima da daula da maiko a jikinsu. A dama in ba su zo sun tallata Tinubu ba, ba zo sun yi talla ba, sun yayata al'amura, ai sun yi butulci bisa ga wannan ni'imar da muke gani a jikinsu. Wallahi baba, wani al'amari yayi. Eh baba, wani al'amari yayi gaskiya, saboda gashi nan yadda kake magana ma ba sai ka daddage take fitowa ba saboda koshi da ni'ima. Amma wasu saboda talauci za a ga maganan ma sai sun daddage suke yi, kuma ga suna yaba wa gwamnati. Mu su muke jin haushi, amma irin ku wanda dama gwamnatin gashi nan da ku ake ci muna kallo, ai da ganin ka an san da kai ake cin gwamnati baba. Ai ku dama ya kamata ku gode wa ni'imar da Allah ya muku ta wannan canji da aka samu gaskiya, alhamdulillah. Eh, assalamu alaikum.